Hudu Kafinta, kashi na 13. Sai da ya juya ya ga bata shigo ɗakin ba, ya buɗe ƙofa ya ganta tsaye. Ba za ki shigo ba ne? Baka ce na shigo ba ai. To shigo. Unlike ranar da ko zama bata yi ba, wannan karin cewa yayi ta zauna. Akwai kujera one seater a ɗakin, a nan kuma ta zauna. Ya zauna a bakin gado ya ce, "Lulu, ya kuka ƙare da supervisor ɗinki?" Ya Allah, Hud, baka ga yadda ya ji daɗi ba. He said we are selling the software. Ai dama na gaya miki sayar da shi za a yi. Da murmushi a fuskarta ta ce, "Thank you, Hud. So mun gama abin da ya haɗa mu, yanzu kowa ya yi hanyarsa ko?" No, ta faɗa da sauri. Me ya saura kuma? Ganin how serious he looks ya sa jikinta ya yi sanyi. A hankali ta ce, "I thought we are friends now." Dariya ya ce, "Wa ya gaya miki? Ai beautiful girls don't make friends with ugly guys like me. Am I beautiful?" Ita kanta bata san maganar ta fito ba. Murmushi ya ce, "Am I not ugly?" No, ta faɗa da ƙarfi. Ya tashi ya yi dariya ya ce, "Gaskiya ne fa, saboda haka ‘yar uwarki ma ta ƙi ni." Seriously, it's a lie, ko? Allah, ta amsa. Wani kati ya ɗauko ya miƙa mata, sai da ta karɓa ta ga ticket ne. Oh my God, I was hoping to buy it on Monday. Ya zauna ya ce, "To na riga ki. Thank you very much, Hud. Yaushe za ku fara exams?" Next week Monday. Allah ya bada sa'a, ta amsa da amin. Ba wai katin na da tsada ba ne, amma kuma the fact that shi ya siya mata is what makes her happy. Sai mun haɗu Saturday ɗin ko? Yeah, sure, ta amsa masa. Ganin bai ce komai ba, ya sa ta tambaye shi, "You don't like the food I cook, do you?" Ni ban ce ba, don yanzu zan ji sammaci a wajen Baba da Umma. Dariya ta yi sosai, shi ma ya yi dariyar. About that, Lulu, I really appreciate it. Ke ce mace ta biyu da ta zo gidan nan saboda ni ta yi wa Umma da ƙanina alkhairi. Thank you, Lulu. Who's the other girl? Lubna ta tambaya curiously. Asiya, ya amsa a taƙaice. Ganin bai ƙara cewa komai ba, ya sa ta ce, "Your ex?" Yes. Oh, ina take yanzu? Ta yi aure har da 'ya'ya. Kai kai, when did she marry? 6 years ago. Sorry, Lubna ta faɗa hankali. Abba, ana kiran wayarka, muryar Umma ya katse musu hiran. Ya tashi ya fita, ita ma Lubnan ta bi bayan shi. Sai da ya gama wayan sannan Lubna ta sake yi wa Umma sallama. Umma ta bata 500 wai kuɗin keke. Har ƙofar gida Hudu ya rako ta yana cewa, "Mashin ɗina tana wajen gyara, da na kai ki gida." It's okay, Hud. Yaushe za ka bani labarin Asiya? Idan mun haɗu wata rana. Promise? No. Please na. Ba ni na ce miki idan mun haɗu ba? Suna tafiya suna hira, wadda yawanci hiran akan program ɗin TEDx da za su je ne ranar Asabar. Sai da ta shiga keke sannan ya miƙa wa mai keken kuɗi ta ce, "So, are we friends now? A sauka lafiya, Lulu." Ah, ta faɗa yayin da mai keke ya ja kekensa. A tsakar gida ta samu ana yi wa Nafi lalle. Ladidi da ke fige kaza a wajen kawai ta gaisar. Ta wuce don ta shanya kaya. Lubnan Hudu, ya kike? Na ji wai pepper chicken da kika yi da safe wai gidan su Hudu kika kai. Ashe abin ya kai haka? Lubna ta ci gaba da abin da take yi. Lubna, dan Allah yanzu Hudu kafinta ya fi miki ya Abdallah? Still Lubna bata yi magana ba. Magana nake miki fa. Sai da ta gama shanya kayan ta zo gaban Nafi ta ce, "Stop meddling with my life, Nafisa. Hudu or Abdallah, the choice is mine, not yours." Nafi ta kwashe da dariya tana maimaita sunan da Lubna ta kira Hudu kafinta da shi, wai Hud. Ladidi da ke gefe ta ce, "Ina son jin masifan Lubna, sai dai ita daga ta fara faɗa sai turanci, gaba ɗaya ka rasa gane kan zancen." Barira da ke yi wa Nafi lalle ta sa dariya. Tana kwance tana ɗan karanta handout ɗinta, amma zuciyarta ba abin da ke tuno mata sai hiransu da Hud. Maganarsa da ya ce "Beautiful girls don't make friends with ugly guys like me" shi ya fi ɗaukan hankalinta. "He thinks I'm beautiful," ta faɗa a ranta. Just thinking about that makes her blush. Ba wai directly ya ce she's beautiful ba kamar yadda Abdallah da Yunus ke gaya mata. Amma just the fact that he thinks she's beautiful is making her happy. A haka mama ta shigo ta same ta. Wannan farin cikin na san baya nasaba da gidan sirikina da kika je yau. Kayya mama, ni gidan su Hud na je ba gidan su wani ba fa. Ayya ƙawar Hud. Mama, ki yi wa Ladidi faɗa, she's too nosy. Me ta yi? She went and tell Nafisa that I made pepper chicken for Hud. To abinki Lubna, me a ciki? Naga ita ma Nafin dambun kaji ta sa a mata saboda Suhail da zai zo gobe. Mama, it's two different things. Ita ta yi wa Suhail, ni na yi wa umman su Hud as an appreciation.
Dariya mama ta yi ta ce, duk kanwar ja ce ai. Ranar Monday, Lubna bata zo gidan ba balle ta ga takaici. Yadda Nafi ta sa aka gyara gida kamar wani sarki ne zai zo. Ita kanta takanas ta je salon aka mata gyaran gashi da kwalliya. Karfe 8 na dare Suhail ya zo gidansu. Da safe ya iso, amma saboda kinibibi dole ta sa ya zo a ranar, saboda a cewarta ta missing ɗinsa sosai. Ƙarin bishashar ta ma Alhaji baya nan, a falonsa ma ta sauke shi inda aka baje masa kolin kayan da aka tanada musamman saboda shi. Ranar bakin Nafi har kunne, haka ta sa duk ƙannenta sai da suka zo suka gaida Suhail. Abid ma da gulmansa sai da ya je suka gaisa. Cikin gatse Nafi ta yi wa Abid magana. "Abid, na iya zaɓe ko?" Ya ce, "Lallai masha Allahu. Ka sa baki a maganar Lubna, ita ma ta zaɓi mai kyau, don na ga kamar idonta na da matsala. Kin san Lubna special girl ce fa. Ta fi son unique things, ko?" "Yeah," ya amsa yana ɗaga gira. Sai da ya ci ya sha sannan ya je ya gaida Hajiya. Suna zaune ta ce, "Bari in kira mama ku gaisa." Ta shiga ɗakin mama ta samu tana duba wasu takardu. "Mama, ga Suhail ya zo zai gaishe ki." Mama ta ce, "To, ina zuwa." Sai wani shan ƙanshi yake yana magana da ƙyar. Abu ɗaya mama ta karanta a tattare da shi. Idon shi babu kunya kwata-kwata, zargin ma shaye-shaye take masa. Suka gaisa ta shige ɗakinta, don yadda Hajiya Zainab ke hararanta ma ba zai bari ta masa tambayoyi ba. Duk abin da ya faru, Abid ya kira Lubna ya gaya mata, ita kuwa ko a jikinta. Washe gari mama na girki a kicin Nafi ta shigo idonta duk a kumbure saboda rashin barci. "Mama, kika ce Ladidi ta taso ne?" "Nafi, yanzu yadda kuka bar kicin ɗin nan kun kyauta? Aƙalla ko ba za ku wanke kayan da kuka ɓata a daren ba sai ku tattare su waje ɗaya mana. Amma na shigo kicin ɗin na yau da safe na tadda shi kamar bola, kwanuka har a ƙasa." "Mama, gajiya muka yi jiya fa. Amma ai na ce Ladidi ta wanke yau da safe. Dan dai ke da sassafe kike aiki shi yasa kika tadda su haka. Shikenan, yayi kyau." Har ta juya za ta fita sai kuma ta dawo ta ce, "Yauwa mama, yanzu maganar Lubna ba za ki sa baki ba?" Mama ta juyo ta ce, "Wace magana kenan?" "Wai cikin ya Abdallah da ya Yunusa duk ta rasa wanda za ta zaɓa sai Hudu kafinta? Nafi, me a ciki?" "Mama, Hudu kafinta fa, me aibin shi? Ko dan tsohon saurayinki ne?" "Allah ya kiyaye, dama can shi kaɗai yake abinsa, bai taɓa burge ni ba." "To meye matsalar?" Mama ta tambaya. "Wai na ga dai su ya Abdallah duk sun fi shi fasali ne, ko ba komai ta auri wanda za ta kalle shi ta ji daɗi a ranta mana. Kyau shine jin daɗi?" Ganin mama ta ƙi bada support sai ma ƙoƙarin gasa mata magana da take yasa ta ce, "Shikenan mama, dama wai na ga ‘yar uwata ce ina son bata shawara, amma tunda ke ma baki damu ba shikenan." Tana faɗin haka ta fita daga kicin ɗin. Mama ta girgiza kai ta ce, "Har yanzu Nafi baki san menene aure ba." "Suhail, ina maganar yarinyar da kake nema ne?" Alhaji Inuwa ya tambaya. "Tana nan Abba." "To ka ce mata za ka fito." Ya zaro ido yana kallon Abban. "Alƙawarin da ka min yana nan, ban janye ba." "Abba, kwana na 3 da dawowa fa, a ɗan ban lokaci." "Ba wani lokaci Suhail, nan da wata ɗaya ma ban ƙi ka yi aure ba. Dole in tabbatar da natsuwarka kafin na baka aiki." "Shikenan Abba, zan mata magana. Amma Alhaji, baka ganin ba a yi wa Walida adalci ba? Kai ka san Suhail take so." Hajiya Bilkisu ta faɗa wa mijinta. "Bilki kenan. Ina ganin Usman yaron kirki da mutunci in ba wa Suhail auren ɗiyata, ashe ban shirya mata kwanciyar hankali ba kenan. Amma Alhaji, ba lallai Walida ta amince da Usman ba, shi ma ɗan uwanta ne, a haka za su saita kansu idan aka yi auren." Da haka ya rufe zancen. Duk yadda ta so ‘yar tata ta fahimci zancen ta kasa, kuka kawai take yi wiwi akan Alhaji baya son ta, zai bari Suhail ya auri bare a kanta. "Haba Walida, na gaya miki abbanki mafi alkhairi yake nema miki, shi yasa ya yanke wannan hukunci." "Suhail yayana ne, me rashin alkhairi a gare shi? Na ga zumunci za a haɗa. Usman ma ai yayanki ne, kuma shi ne mafi cancanta da ke. Ki bar rarrashinta Bilki, idan ta gama kukan nata na shirme za ta haƙura." Muryar Abba ya doki kunnenta, ta tashi ta bar ɗakin da gudu tana kuka. "Alhaji, ba za a ba wa Suhail lokaci ba ko zai canja halayensa kafin nan ita ma Walida ta gama karatu sai a musu aure?" "Ban shirya wannan cacar ba, ta auri Usman ta samu kwanciyar hankali. Tun yaushe muke jiran ya canja halinsa amma ya ƙi. Idan ya yi auren magani ko zai canja tunda ya ce yana son yarinyar. To, Allah ya sa." Tunda Walida ta shiga ɗaki take kuka, tun tasowarta take son Suhail, duk da ba wai ta taɓa sanar da shi hakan ba ne, amma alamomin da take nuna masa kaɗai ya ci ya gane hakan. Lokacin da Usman ya gaya wa Abba yana son ta, da Abba ya mata maganar sai ta ce Suhail take so. Tun lokacin take tunanin komai zai zo da sauƙi, amma sai gashi kwatsam wai Suhail Nafisa zai aura, ita kuma ta auri Usman. Dukkansu ‘yan uwanta ne, sai dai Allah na gani ta fi son Suhail.
Da can suna mutunci da Usman, sai dai tunda ya sako zancen soyayya ta tsane shi domin Suhail take so. Weekend ɗin ƙarshe da ta zo gida kenan saboda exams da za su fara ranar Monday. Dama a irin wannan lokaci mama na yi mata cake, cincin da dambun nama saboda ta riƙa ci. Ta san halinta, abinci bai dame ta ba, sai ta wuni bata ci komai ba idan tana karatu. Tun jiya Juma'a da Hudu ya ce zai zo ya ɗauke ta su tafi taron TEDx da za a yi ta rasa nutsuwarta. Rasa kayan da za ta sa ta yi. Normally idan za ta je event irin haka ta fi saka normal shiganta, riga da wando, sannan ba ta ma saka hijab. Sai dai yau daban ne, tare da Hud za su je. Ta fitar da kaya sun yi kala 10 amma ta kasa zaɓa a ciki. A haka mama ta shigo ta same ta. Da alama ba za ki je program ɗin nan ba. Tun yaushe kika yi wanka amma kin kasa shiryawa? Mama, I don't know what to wear. Mama ta yi murmushi saboda ta san dalilin da ‘yar tata ta kasa zaɓen kaya. This is the first time da Lubna ta damu da shigar da za ta yi kafin ta fita wani waje, wanda mama ta gane saboda Hudu ne. Mama, ki taya ni dubawa mana. Ki sa kayan da Khadija ta kawo miki wancan zuwan su. Wanne a ciki? Baƙin, kin san baƙin kaya yana miki kyau. Ta tashi da sauri ta buɗe closet ɗinta tana neman kayan. Sai da ta fito da su, mama ta mata sallama saboda makaranta da za ta wuce. A gaban mirror ta tsaya tana kallon kanta bayan ta saka kayan. Riga da wando ne na Pakistan, duka baƙi. Rigan yana da adon flowers kalar gold, sai gyalen wanda shi ma yana da flowers ɗin. Ta ɗan yafa gyalen saboda tana ganin idan ta yi rolling ba zai yi kyau ba. Takalminta flat shoe ta ɗauko wanda shi ma ɗin golden colour ne. Ba ta da purse ko jaka irin kalar, don haka ta ɗauko purse ɗin mama kalar golden. Ta jima a gaban madubi tana tunanin me za ta shafa a fuskar bayan powder da ta shafa. A hankali ta ɗau kwallin mama ta fara ƙoƙarin sawa. Tun kafin ta kai tsinken ma idonta ya ciko da hawaye. Ta yi ƙoƙarin sawa hannunta na rawa, wanda hakan bai yiwu ba. Sai ma hawaye da idon ya fara yi. Yau ga ranar iya kwalliya. Tun da take sau ɗaya aka taɓa mata kwalliya lokacin bikin Khair, wanda makeup artist ɗin da ta yi wa amarya ce ma ta mata. Ganin ta kasa saka kwallin ya sa ta haƙura ta jawo tissue ta goge idon. Wayar ta yi ringing, ta tashi ta je ta ɗauka. Ki fito na iso, abin da Hudu ya gaya mata kenan ya katse kiran. Ta sake zama gaban mirror tana tunanin me za ta sa. Can ta ga lipstick ɗin mama ta ɗauka ta goga a lips ɗinta. Gani ta yi lips ɗinta sun yi wani ja bawo. Ta ɗau tissue ta sake gogewa. Idan mama ta sa yana mata kyau fa, ta faɗa a zuciyarta. Ta ɗauko wani pink ta sake gogawa, shi ma ta ga bai ba. Kiran Hudu da ya sake shigowa ya sa ta ɗau wayar da purse ta fito daga ɗakin da sauri. Da Ladidi kawai ta haɗu a falo. Lubna, ke ce yau da sa jan baki? Lallai za a yi ruwa da ƙanƙara. Lubna ta harare ta ta fice da sauri. Har za ta buɗe ƙofar gate ɗin sai kuma ta fito da waya ta kalli kanta a screen ɗin wayar. Ga dai pink lipstick ɗin da ta shafa na nan amma ba yawa. Ta sa harshe ta lashe lips ɗinta don ta ga kamar bai mata kyau ba, sai dai kuma jan bakin 24 hours ne bai fita ba. Ta dai ajiyar zuciya ta fito a haka. Yana zaune a kan mashin yana danna wayarsa ta fito. Shigar shi dai da ya saba ya yi, farar jumper da hula. Sai da ta ƙaraso ya ɗago ya kalle ta. "Sorry I kept you waiting," ta ce da shi. "Lulu, jan baki ne haka?" Ya faɗa yana dariya. Wani iri ta ji da ya faɗi hakan, ta sa bayan hannunta ta fara ƙoƙarin gogewa. Ki bar shi mana, ya miki kyau fa. Bata san lokacin da murmushi ya suɓuce mata ba. Ya tada mashin ɗin ya ce, "Mu tafi ko?" Ta ɗaga masa kai tare da zuwa ta hau bayansa tana murmushi. Ya ja mashin ɗin suka bar wajen. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.